Isowar mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, Jikan Dabo, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sauran kwamishinoni da masu ba wa gwamna shawara sun iso wannan wuri. Kamar yadda muke gani, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma ya iso wannan guri tare da manyan hakimansa da sauran 'yan majalisar sarki. Sun shigo wannan guri domin fara abin da ya kawo mu na hawan Nasarawa a wannan shekara. Kamar yadda muke gani, mai girma gwamna da mataimakinsa da martaba Sarkin Kano sun iso wannan guri, za su samu nasara. Da Allah muna kira ga kowa da ya bar tsakiyar wannan fili domin fara gabatar da abin da muka zo yi. Da Allah jama'a a koma gefe domin za mu fara gabatar da abin da ya kawo mu a nan. Da izinin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, za mu buƙaci a miƙe domin karɓar taken Najeriya.
Allah ku lining up ku sai hakimai za su shigo su gaisuwa me haka ne?
Sorry, Baba, sorry. Sorry, ya
Muna godiya mai girma gwamna da mataimakinsa da kakakin majalisar dokokin jihar Kano, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Da girma gwamna, wannan gaba za mu kirawo mai ba gwamna shawara a kan harkokin addinai, Sheikh Usama Mudi Salga, mana kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Malam Usama Mudi Salga.
Didi, sa, yana magana.
To, kamar yadda muka sami gyara, za a fara karɓar gaisuwar malamai wanda ɗan Kano zai gabatar.
Ya, kuma a ɗauki hoton nan ba za mu mai da kai baya wannan. Wallahi mai da kai rami. Allah an ba hoton da ka gani, na rantsi da Allah ya mai da kai. A magana gaskiya ne. Gaskiya ai ko me nake wallahi. Eh? Me kace?
Kai haƙuri ku zauna lafiya.
Ai ko menene ne?
Gidansa
Eh, ba shi, rabu da shi ba ma Ali. Ba shi. In ni ban fitar da kai ba ma sa a fitar da kai. A rabu da yi. Ba komai, ai ba mutunci ke Eh?
Allah kuma
Ba rigima muke ba mai gida.
Mu ba wani ba za mu
Ba rigima muke ba, in rigima muke yi ba za ku gwamma ɗaya. Wa za ku fitar? Wallahi ba ka fitar da ni. Za ka fitar da wanda an ci gaba da abin da za ka yi.
Wai me haka ne dan
An ci gaba.
Kai haƙuri mana. Magana mana shi gaban magana mana.
Mu ba rigima muke yi ba.
Gaban magana da ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Shi da Allah.
Wanda zai taka ne. Abin ne ko ana ne ya ce kowa ya je ya je ku za mu abin da kai audiya ko kuma da wai duk abin da ya mana ya ci, duk abin da ya ci marubuta za a ba ku. Eh, ya ce duk wanda ya yi wani abu ya ce a rubuta zai kai za a ba gwamna. Ai abu jiya da yamma ai kwana gunka kuma ka dawo da safe kai. Eh, an ce ne ya
Ga shaka
Ai za a tsugunna sai an gama. Yau sun gama ya sai ku matsa. Je kai sirri. Kamar da can sai so ne. Sai so ne.
Ya rabu.
Eh, da ba. Baba Ali, ka rufe gobe.
Muna godiya, muna sake godiya madadin da girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da izininsa za mu kira babban gwamna shawara akan harkokin addinai, Ustaz Usama Salga, domin ya karanto mana kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ana jama'a saurara a shiru kamar yadda yake addinance, duk sanda za a gabatar da karatun Alƙur'ani ya kamata a yi shiru domin a saurara.
أنصتوا رحمكم الله، أنصتوا رحمكم الله، أنصتوا رحمكم الله. يرحم من في الأرض الصلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم.
Muna godiya Ustaz Usama Salgami ba gwamna shawara akan harkokin addinai. Abu na gaba shine buɗe taro da addu'a daga bakin ɗan Amar Kano, Alhaji Aliyu Harazi.
Haba sai Ali, yake ce kamar ba a face kake ba.
Za ka tsallake? To tsallake.
Wannan bai da gyara da shi. Ɗan gyara.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Salati 10 ga Annabi. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك اللهم من كل شر استعاذك من عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ. نسألك اللهم من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Allah Ubangiji ya taimaki mai martaba Sarkin Kano, Allah ya taimaki mataimakansa, mai girma gwamna, Allah ya masa jagora ya riko da hannunsa, Allah ya taimake shi, ya ba shi dukkan nasarorin da ya kamata. Allah Ubangiji ya mana jagora ya tsare ƙasar mu, Allah ya ba Kano lafiya da zama lafiya, Allah ya tsare dukkan abinki. اللهم يا ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Muna godiya. Jawabin ko ce buɗe taro da addu'a kenan da bakin ɗan Amar Kano, Alhaji Aliyu Harazim. Da girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, jikan Dabo, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yau wannan rana ne ta tarihi ta 3 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, da ta daidai da 12 ga watan Afrilu a shekara ta 2024, a karo na biyu jikokin Malam Ibrahim Dabo guda biyu, ɗaya mai jiniya, ɗaya mai algaita da kakaki, sun hallara a wannan wuri domin yin gaisuwar sallah a bisa al'adar nan ta hawan Nasarawa da ya samu ɗumbin tarihi a wannan jiha tamu da wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan wuri mai girma gwamna yana tare da mataimakinsa, abokinsa, amininsa, ɗan uwansa, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Haka kuma wannan wuri ya samu halartar mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Kano, matashi na matasa, abokin dattawa, Right Honorable Jibril Ismail Falgore. Muna ne tare da sakataren gwamnatin jihar Kano, Comrade Sanata Dr. Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, Gwani Shehu Wada Sagagi, da shugaban ma'aikata na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, da tsohon kunce ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP shekarar gabata, Bishop Idahosa, da shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano, Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa. Akwai sauran manyan baƙi da su Ambassador Bello Shehu Ringim, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Malaysia, da Madam Boma Alabi, shugabar ƙungiyar masu safarar kaya ta jiragen ruwa ta Najeriya, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin ma'aikatan gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi, alƙalai alƙalai na jihar Kano da Tijjani Yakasai, sauran manyan jami'an gwamnati da suke wannan wuri, da shugabannin ma'aikatan tsaro, sojoji da 'yan sanda da immigration da custom da dai sauransu. Mai martaba sarki da manyan-manyan hakimansa da hadimansa da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, da izininka za mu gayyato shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, Alhaji Shehu Wada Sagagi, cikin minti 2 domin ya gabatar da jawabin marhaba a madadin wannan fada ta gwamnatin Kano mai dimbin tarihi.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, jikan Maje Garba, mai girma mai martaba sarkin Kano, mai martaba Deputy Gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, Speaker, SSG, jama'a, assalamu alaikum. Mai martaba, a madadin fadar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, mune maka barka da sallah, mune maka kuma barka da zuwa da kai da hakimanka. Muna fata Ibadar da muka yi a cikin wannan azumi da wata na wata da ya wuce, Ubangiji Allah ya sa shi ne sanadiyar shiga aljanna. Muna wa mai girma gwamna fatan nasara a cikin wannan al'amari da Allah ya miƙa masa. Mai girma gwamna, karɓa waɗannan sarakunan da ake yi, dama aikinka ne, duk da tunkuɗe wanda kake yi, amma shi an ce ba a canza tuwo suna. Magana ta gaskiya, jikan sarki ne kai, ɗan sarki ne kai. Kamar yadda wata rana wani mai magana yake faɗa, yake cewa ba dan maje Garko ba, da Allah ne kaɗai ya san inda dukan da suke da yanzu duk sun fita da albarka ba. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya cikin ikon Allah. Jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu je ga addu'a gaba bisa izinin mai girma gwamna. Da daidai wannan gaba za mu saurari jawabin babban bako na wannan fadar gwamnatin jihar Kano. Bardan Mahadi jikan Dabo magajin Rumfa, mai martaba sarkin Kano, sarkin yaƙin daular Islamiyya. Allah ya ja zamani sarki, Allah ya kara sarki lafiya. Muna addu'a Allah ya karɓi dukkanin ibadun sarkin Kano da kuma jihar Kano na wannan watan azumi na Ramadana da ya gabata. Allah ya tafi mai martaba sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba, mai girma mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo, ban sani ba ko yanzu yana comrade ɗin ko kuma ya zo ne. Kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Baffa Bichi, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Honorable Shehu Wada Sagagi, shugaban ma'aikata na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, masu girma 'yan majalisar dokokin jihar Kano, kwamishinoni kuma mambobin majalisar zartarwa ta jiha, masu ba gwamna shawara na musamman, shugabannin ƙananan hukumomi, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya da ke aiki tare da mu a Kano, shugabannin ƙananan hukumomi, sauran manyan baƙi maza da mata waɗanda suke ababen girmamawa a gare ni, amma lokaci ba zai bar na kira su ɗaya bayan ɗaya ba. 'Yan jarida da sauran ma'aikata da take wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincinsa su ƙara tabbata halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda al'ada ta gudana, muna godiya maras ƙarewa ga Ubangiji da ya raya mu ya kuma ba mu.
Godiya ga mai girma gwamna da gwamnatinsa bisa irin ayyuka da aka bujiro da su ake gudanarwa don ci gaban jiharmu da al'ummarmu baki ɗaya. Muna ci gaba da shawartar gwamnati a ƙara ƙoƙari don ci gaba da gudanar da ayyuka da za su zama masu ɗimbin alkhairi ga al'umma, musamman a ɓangaren tsaro, zaman lafiya, ilimi, kiwon lafiya, tattalin arziki da sauran ayyuka. Ya zama wajibi mu gode wa gwamnati da ƙoƙarin da aka yi wajen ciyarwa da tallafawa jama'a, musamman masu rauni, a watan Ramadan da ya gabata. Babu shakka wannan tsari ya taimaka wa jama'a. Da fatan za a yi nazari wajen ci gaba da irin wannan aiki tare da fahimtar inda aka samu kurakurai da gyarawa a gaba. Haka kuma na gode wa gwamna bisa ayyuka na alkhairi waɗanda za su kawo ci gaban jiharmu da jama'a, waɗanda suka haɗa da ƙoƙarin gwamnati kan inganta ilimi tun daga ƙasa har zuwa ɗaukar nauyin 'ya'yanmu don su yi karatun digiri su 1,001 ƙasashen ƙetare, waɗanda suka haɗa da ƙasar Indiya da Uganda domin ƙarin karatu. Da kuma tallafin ciyarwa da gwamnati ta yi wa al'umma, musamman mabukata a cikin wannan azumi, wanda ya kai hukumar da sa. Wannan abin yabawa ne, da fatan Ubangiji ya fi yabawa.
Amin.
Haka kuma mun lura da yadda gwamnati take ba da muhimmanci kan inganta harkokin lafiya ga al'ummar da samar musu da kayan aiki a asibitoci, kyautata harkar sufuri, da rage cunkoso a manyan hanyoyinmu, da ƙara kyautata samar da hasken lantarki a titunanmu, da inganta tsaro da walwalar jama'a. Allah ya ci gaba da ba ku ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka muhimmai.
Amin.
Muna kira ga jama'a su zama masu kishin wannan jiha tamu mai albarka wajen ƙara kulawa da dukkan ayyuka da aka ko kuma ake gudanarwa don ci gaban jihar da kuma taimakawa gwamnati, musamman idan aka yi la'akari da gwamnati kaɗai ba za ta iya gudanar da dukkan ayyuka ita kaɗai ba. Allah ya ci gaba da ba mu ikon taimakawa ƙoƙarin gwamnati da take yi don ci gaban mu baki ɗaya.
Amin.
Muna kira da babban murya ga dukkan al'umma da a kauce wa dukkan ayyukan ɓarna da suka haɗa da 'yan daba, da masu ƙwacen waya, da masu atisaye, wato waɗanda ke haye-hayen dawakai barkatai suna yin ɓarna ga al'umma, wasu lokuta har ta jawo asarar rayuka. Muna kira ga jami'an tsaro da lallai a ƙara mayar da hankali don hana waɗannan mugayen halaye da kuma hukunta dukkan wanda aka kama yana gudanar da ayyukan ɓarna a tsakanin al'umma. Muna umarni, kuma ya zama wajibi al'umma, musamman iyaye, su saka ido, su tashi tsaye don kawar da waɗannan ayyukan ɓarna da ake gudanarwa a tsakaninmu, su kuma baiwa jami'an tsaro haɗin kai da gudunmawa don kawar da dukkan ɓarna bisa doka da shari'a. Muna gode wa kwamishinan 'yan sanda da mataimakansa da dukkan sauran jami'an tsaro bisa jajircewarsu don tabbatar da kore ɓarna da kawo zaman lafiya. Muna fata hakimai, dagatai, masu unguwanni da dukkan shugabannin mutane za su ci gaba da ba su haɗin kai da taimaka musu. Da matasanmu jimla, muna yi musu nasiha su guje wa dukkan gurɓatattun ɗabi'u da ke ɓata rayuwarmu.
Bayar da ladan da ya alƙawari zai saka wa masu ayyuka irin waɗannan. Allah ya saka mu a cikin ladan baki ɗaya.
Amin.
Inda ba za mu iya ba, Allah ya iya.
Amin.
Daga ƙarshe, muna ƙara gode wa gwamna da karɓar mu da ya yi a fadar gwamnati da addu'ar Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah ya ci gaba da kare mutuncin mu da addinin mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Malumanmu, iyayenmu da shugabanninmu suka koma ga mahalicci, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu.
Amin.
Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
Wanda Allah ya ba duniya da salati.
Alhamdulillah.
Wanda Allah ya game
Jawabi kenan daga bakin mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero.
sarkin sarki, sarkin
Allah ya ji mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero.
Zo ku ga mai aiki da
Allah ya ji kan mai martaba sarki Alhaji.
Zo ku ga mai aiki da
Allah ya ji kan Sarki Abbas.
Zo ku ga gwani.
Allah ya ji kan sarki.
Wanda mutum Alƙur'ani.
Allah ya ji kan
Zo ku ga mutum, maganin mutum, babu gagararre a gurinka, sai wanda ka bari don girman Allah. Ya hai, ya gwamna.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan gaba za mu je ga jawabin gwamnan talakawa, gwamnan ilimi, gwamnan ci gaban lafiya, lafiyar mata da ƙananan yara. Da girma zaɓaɓɓen gwamna, gwamnan ayyukan tituna da gadojin sama da na ƙasa, gwamnan kishin al'ummar jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Hakan muka yi, hakan muka zaba, hakan muka so, haka Allah ya tabbatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Amadi kan dawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya a zaɓe na 2023 na jam'iyyar NNPP mai albarka, Bishop Isaac Yahaya Musa, mai girma kakakin majalisar jiha, Right Honorable Jibrin Falgore, mai girma shugaban jam'iyya ta jihar Kano, Dr. Hashimu Dungurawa, mai girma sakataren gwamnati, Dr. Baffa Abdullahi Bichi, Chief of Staff, Wada Salami, shugaban ma'aikatan gwamnati na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, sauran manyan ma'aikatan gwamnati, sai masu girma wakilan ƙasashe wanda suke wannan guri, Da council-council da kuma
Ya aka yi?
shugabannin hukumomin tsaro
Ban ji ba.
wanda suke wannan guri,
Eh?
sai kuma 'yan uwa jama'a al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Lafiya? Ya aka yi? Faɗi me ya faru?
Ina son ku taya ni a wannan lokaci.
Me yasa kika ce mata yana nan?
Yau mai martaba
Me yasa kika ce yana nan?
Sarkin Kano.
To da aka kira ki, kafin ki kira ni, me ya kamata ki ce musu?
Tare da 'yan majalisarsa da sauran jami'ai Da ma'aikata na masarautar Kano, barka da zuwa wannan gida na gwamnati a wannan rana wanda muka taru cikin ikon Allah domin sada zumunci da yin barka da sallah bayan kammala azumin watan Ramadan mai albarka.
Da suka kira ki, kafin ki sauke waya, me kika ce? Kika ce me? To kawai. Kawai ki ce na bashi a shago.
Mai martaba, ne maka barka da zuwa.
To shi kenan.
Maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara tsawon rai mai albarka.
Me?
A wannan rana 12 ga watan Afrilu mun haɗa wannan guri wanda shi ne 3 ga watan Shawwal na 1444 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Menene? Ban ji ba.
Mun haɗa wannan guri kamar yadda na
Ban gane ba.
Mai martaba, domin sada zumunci wanda aka saba a al'adance tsakanin masarautar
Ke da ita za ku tafi? Ke da ita kawai za ku tafi?
da kuma gwamnatin jihar Kano.
A watsa.
Kamar yadda mai gabatarwa ya magana, Hassan da Hussein ne a gudanar da aikin gwamnati.
Shikenan, sai kun dawo.
Mai martaba sarki, muna so mu yi maka godiya tare da 'yan majalisa. Shekaran jiya da jiya, cikin ikon Allah, an je an gudanar da sallah kuma an gudanar da bukunkuna. Wanda ina so na gaya wa masarautar Kano cewa yadda aka gudanar da bikin sallah na shekaran jiya da jiya ya matuƙar burge mu, kuma muna godiya da irin shirin da aka yi. Kusan an daɗe ba a samu bikin sallah wanda aka shirya shi, aka tsara shi, aka yi shi cikin kwanciyar hankali da annashuwa ba kamar yadda muka gani a jiya a fadar mai martaba sarki. Wannan yana nuna cewa ala kulli hal ana samun canje-canje da samun tarbiyya da kuma ƙoƙari na inganta al'adunmu na gargajiya a wannan jihar tamu mai albarka. Saboda haka, maimakon gwamnatin jihar Kano, muna gode maka, muna gode wa 'yan majalisar. Ina so na yi amfani da wannan dama, mai martaba, na ƙara sanar da kai cewa kamar yadda aka sani a baya, tun kafin mu shigo gwamnati mun yi alƙawarruka da dama na abubuwa na inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko yau kusan watanni 11 kenan da shigowa wannan gwamnati. Amma cikin ikon Allah, duk da matsaloli da aka dinga samu a baya, ba mu tsaya ba, mun yi matuƙar ƙoƙari na inganta rayuwar al'umma. Mun yi alƙawarruka da dama, musamman fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, fannin tsaftace ƙasa ko jiha baki ɗaya, fannin tallafi ga al'umma, da fanni na bujiro da ayyuka na yau da kullum, musamman samar da tituna masu faɗi, Kammala ayyukan da ya kamata kammala, musamman kilomita 5-5 a wannan jiha tamu. Aka kuma bujiro da ayyuka, manya-manyan ayyuka da suka shafi walwalar al'umma. Ba na mantawa, wata 3 da suka wuce, gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙiro aiki na yin gadojin sama, katafarorin gadojin sama guda biyu da kuma gadojin ƙasa, wanda a wannan lokacin da muke magana tuni mun shirya, in Allah ya dama alƙawari shi ne bayan sallah za mu fara waɗannan ayyuka. Mun ɗauki ƙuduri na farfaɗo da tarbiyyar matasa a jihar Kano, musamman kamar yadda mai martaba ya yi magana, kusan da abin da ya kamata mai magana a kansu ina ga mai martaba ya yi, so da haka ba dogon magana zai ba. Amma harka ta ilimi, kamar yadda ya faɗa, mun yi abubuwa da dama. Ya faɗi ɗaukan 'ya'yanmu da kai su ƙasashen waje domin su ƙaro karatu na digiri, wanda cikin ikon Allah ana ce musu 1001, kuma suna can suna karatu, wasu a ƙasashen India ko da Uganda da sauran wurare. Haka mun yi matuƙar ƙoƙari wajen biya wa ɗalibai na jami'o'i da suke cikin wannan ƙasa ta kuɗaɗe na makarantunsu domin su ci gaba da karatunsu. Haka mun yi ƙoƙari wajen biya ma ɗalibai na sakandare wanda suka gama sakandare suna neman su zauna jarabawa ta JAMB, dukkaninsu wanda suka zauna suka jarabawa a jihar Kano dai, a iya sanin mu mun gama biya musu kuɗi baki ɗaya. Haka muna nan muna ƙoƙari na tabbatar da cewa dukkan makarantunmu na firamare da sakandare mun gyara su, mun samar da abubuwan karatu, musamman bencina, mun samar da kayayyaki na rubutu, mun samar da uniform wanda yara za su dinga zuwa. Kuma wannan abin da muka yi alkawari na ci da ɗalibai, in Allah ya yarda shi ma a wannan karan mun shirya sosai domin ciyar da ɗalibanmu na firamare in Allah ya dawo. Mai martaba, mun yi ƙoƙari kamar yadda kai bayani akan daƙile harka ta daba da sauran ta'addanci wanda ya dinga faruwa shekaru 8 da suka wuce a gwamnatin da ta shuɗe. Kowa ya sani 'yan daba sun addabi wannan jiha, an karkashe al'umma, an ji wa wasu raunuka, an ƙwace wa bayin Allah wayoyi da dukiyarsu. Tun da muka zo, ga jami'an tsaron shugabanninsu suna wannan guri, za su sani, za su iya bayani cewa alhamdulillah rabbil alamin, a watannin mu 11 sai da aka samu cewa wannan ta'addanci na 'yan daba da kwace-kwacen wayoyi sai da muka rage shi da kaso 95 bisa ɗari. Banda wannan, mun yi ƙoƙari matuƙa domin mu haɗa kai da su jami'an tsaro mu tabbatar da kare dukiyoyi da lafiyar al'ummar jihar Kano. Ina mai baƙin ciki na sanar da mai martaba cewa a 'yan kwanakin nan, a cikin watan Ramadan mai albarka, mun samu wasu marasa kishin jihar Kano wanda suka dawo mana da daba a cikin jiha. Waɗannan mutane mun san su, ba wai ba mu san su. Sun dawo mana da daba domin ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, ba sa son zama lafiya a wannan jihar tamu. An samu yanayi da 'yan daba a jihar Kano za su rubuta Wasiƙa su aika wa bayan Allah masallaci su ce za su zo su farma al'umma. Ana gani kamar wasa, kuma su zo ɗin su farma mutane, su yanyanki mutane, su daɓa wa bayan Allah mata wuƙa, su ƙwace musu wayoyi. Babu shakka gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin ba za ta lamunci wannan ta'addanci. Kuma muna gode wa jami'an tsaro, saboda a lokacin da wannan abu ya faru, da commissioner of police da SS da shugabannin hukumomi na sojoji na ƙasa, na sama, na ruwa da sauran shugabannin wato agencies sun yi matuƙar ƙoƙari domin daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi. Sai da suka shiga gida-gida, duk wani ɗan ta'adda da aka ji labari sai da aka kamo shi, aka danƙa shi a hannun hukuma, kuma hukuma ta yi sauri ta je ta kai su kotu. Abin da ya sa nake wannan magana, saboda mai martaba na san ka sani, 'yan majalisar ka sun sani, amma ya zama wajibi mu sake sanar da ku, mu kuma kira gare ku da ku fito ku ba da gudunmawa ta yadda za a ci gaba da daƙile wannan abu. Yayin da aka kai su kotu, waɗannan dai mutane marasa kishi su suka je kotu suka yi belin su, suka fito da su suka faɗi. Wannan gwamnati tana Allah wadai da wannan, kuma tana gaya musu su wanda suke wannan ko dai su dakata su daina, ko kuma gwamnati za ta dira a kansu in Allah ya yarda ta yi musu abin da ya kamata. Lokaci ya zo da za mu haɗa kai da mu a gwamnati da ku a masarautu da jami'an tsaro mu tabbatar mun ceto al'umma daga ƙangi na wahala da ɗarɗar da rashin samun kwanciyar hankali, rashin walwala a wannan jiha tamu. Saboda haka mun ɗau matakai da za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan ta'addanci a jihar Kano ya kau cikin ikon Allah. Ina so na sanar da mai martaba, sanda muka zo, waɗannan da 'yan ta'addanci wanda suka addabi mutane shekaru 8, abin da muka yi da muka shigo gwamnati, muna da dama mu kama su, mu kulle su, mu yi duk abin da ya kamata a yi musu, saboda sun karya doka, sun kashe mutane, sun yi abubuwa marasa kyau. Amma ba mu yi wannan saboda mu a ganin mu ‘ya'yanmu ne wanda yake in muka janyo su a jiki, wataƙila muka yi musu nasihohi, muka tallafa musu, wataƙila za su ci. Kuma haka muka yi. Ga kwamishina police na zaune, ga director SS, sai da aka tarkato su da yawan sai da muka samu 225 wanda suka ajiye makamai, suka zo suka tuba, suka yi alƙawarin ba za su sake wannan abu. Kwamishinan 'yan sanda da SS director suka ba su horo. Mu kuma a gwamnatance muka yi alƙawari kowanne a cikinsu ya je ya gaya mana sana'ar da yake so ya yi. In kuma makaranta za ka koma, a cikinsu akwai wanda suke sun gama sakandare shekara da shekaru, masu takardar jarabawa mai kyau, amma an ɗebe su an ba su ƙwaya, an sa su cikin ta'addanci.
Halin da muke ciki a yau, mun kammala sunayensu da sana'o'in da suke so su yi, kuma mun nemi shawara wani irin tallafi za mu yi musu domin su shiga su ma su zama mutane, su daina wannan ta'addanci. Idan har gwamnati za ta yi wannan, ba mu ga dalilin da wasu marasa kishi wanda suke amfani da sunan siyasa su fito su dinga irin wannan suna cin mutuncin mutane. Duk ɗan gidan mutunci da mutunci aka san shi, duk ɗan gidan tarbiyya da tarbiyya aka san shi, duk ɗan gidan ilimi da ilimi aka san shi. Duk mutumin da ya fito yake irin wannan ta'addanci, to mu mun tabbata ƙarya yake, shi ba daga gidan mutunci ya fito ba kowa. Muna kira ga mai martaba sarki da 'yan majalisa da taimaka mana domin mu tabbatar mun dawo da martaba da mutunci na al'ummar jihar Kano a duk inda suke a wannan yanayi. Ina so na gaya wa mai martaba ko da irin abubuwa da muke so na dawo da martaba ta wannan jiha, dole ne sai mun daƙile hanyoyi irin na cin hanci da rashawa da kwashe dukiyoyin al'umma, musamman abubuwa da suka shafi ƙasa da asibitoci da makarantu. A wannan lokaci mun duba, mun duba, mun ga babu abin da za mu iya yi, dole sai mun saka kwamishin wanda za su binciko badakala da aka yi aka cutar da al'ummar jihar. Mun sa kwamishin guda biyu da za su binciko mana badakaloli da aka yi na kwashe dukiyoyi na ƙasa da gine-ginen gwamnati. Haka kuma mun kafa kwamishin wanda zai binciki ta'addanci da aka yi, musamman wanda 'yan siyasa suka yi a wannan jiha, kowace jam'iyya ce, in dai an yi ta'addanci, an kashe mana al'umma, an ji wa wasu ciwo, babu shakka kamar yadda muke rantsuwa da Alƙur'ani za mu bincika, sai mun bincika kuma. Martaba, ina so na sanar da kai wannan abu da muke ƙoƙarin yi ba shi da nasaba da siyasa, ba shi da nasaba da siyasa. Abu ne wanda muke so mu hana 'yan siyasar gaba da sauran marasa kishi yin mana irin wannan a siyasa da za mu shiga nan gaba insha Allah. Dole ne a yi siyasar tsafta, dole ne a dawo da martaba ta siyasa a jihar Kano. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka sa, kuma muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano babu son zuciya a ciki. Abin da kai shi za a bincika, kuma shi za a ba da shawara mai hukunci ya ce a yi maka, kuma in Allah ya yarda shi za a yi. Haka ne al'umma za su fahimci irin waɗannan abubuwa. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode wa dukkan al'umma da suka zo daga nesa a cikin Najeriya da kuma waɗanda suka zo daga ƙasashen waje, musamman wakilan ƙasashen duniya wanda a jiya sun je fada mai martaba, sun ga hawa mai kyau mai tsari, kuma sun yi murna. Kuma a cikin yau ma cikin ikon Allah ya sa wannan ɗaki su ma suna ganin wannan al'ada tamu ta zumunci mai albarka. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode wa jami'an tsaro dukkanin su wanda suke wannan jiha tamu, Saboda namijin ƙoƙari da suke yi wajen tabbatar da kare dukiyoyin al'umma da kuma rayuka. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa dukkan ma'aikatanmu wanda muka ba wa kujeru, daga kan mataimakin gwamna, chief of staff, SSG, head of service, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomi, saboda irin haɗin kai da ake bamu na gudanar da ayyukan yau da kullum na gwamnati. Ina so na gode wa al'ummar jihar Kano wanda suka ba mu dama, suka zaɓe mu, domin sun yarda cewa in Allah ya yarda za mu kare mutuncinsu, mu yi musu abin da ya kamata. Haka jami'ai ko kuma 'yan jarida wanda ba dare ba rana suna ba mu gudunmawa, muna gode muku ƙwarai da gaske. Cikin manyan bakinmu akwai aboki, kamar yadda na faɗa, wanda ya takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Bishop Isaac Idahosa, wanda yake da sha'awar duk shekara sai ya zo jihar Kano domin a yi bikin sallah da shi, ya ga mai martaba sarki da 'yan majalisar sarki, ya gan su. Jiya da muka je fada, yadda ya ruɗe yake murna, ya ga dawakai masu ƙiba, ya ga hakimai kala-kala, kowa da irin tsarin da ya yi, yana zuwa yana wucewa ana gaisuwa. Wannan abu ya burge shi, ya ce ya gode Allah da ya sa bai yi missing wannan taro ko wannan abu da aka yi a jiya ba. Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma dama haka ake so a dinga shigowa ana gani. Al'adar jihar Kano wato tana da bambanci da al'adu na gargajiya na wannan ƙasa da muke ciki. Shi yasa za ka ga mutane da yawa suna ƙoƙari domin su zo su ta'allaka kawunansu ga al'adunmu na gargajiya da kuma harkokinmu na yau da kullum. Muna godiya. Ci gaba da ba ku haɗin kai, za mu tabbatar da cewa mun ci gaba da samun shawarwarinku na yadda in Allah ya yarda za a ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano wannan kayayyaki. Cikin ikon Allah, gwamnatin jihar Kano tun da muka shigo mun yi matuƙar ƙoƙari na tabbatar da cewa an sama wa al'umma abinci, musamman wahalhalun da aka shiga, kamar yadda mai martaba ya bayani. Tun shigowar mu kusan za mu ce mun raba abinci, kayan masarufi sau huɗu, har wanda muka yi a cikin wannan wata mai albarka da ya shuɗe. Mun kuma samar da abinci na yin buɗe baki wanda muka samu santa-santa har guda 93 wanda muka ciyar da su tun daga farin azumi har zuwa ƙarshensa. Muna gode wa Allah, a ci gaba da shi. Kuma in Allah ya yarda muna tabbatar muku kamar yadda muka yi tsari mai kyau wajen raba namu, in Allah ya yarda wannan ma za a yi tsari mai kyau ta yadda kasuwar wanda su ma suka bijiro suke ba da gudunmawa, musamman Alhaji Aliko Dangote, wanda ya shigo wannan jiha kuma ya yi ba da gudunmawa na raba kayan masarufi wanda a cikin wannan gida na gwamnati aka ƙaddamar da shi. Kuma labarin da muke samu bisa kwamitoci da aka yi, wannan abinci alhamdulillah ya je inda ya kamata ya je. Haka kuma akwai King Salman na ƙasa mai tsarki na Saudi Arabia, shi ma gidauniyarsa ta kawo abinci wanda shi ma ya zo aka raba.
Su muke buƙata, kamar yadda mai martaba ya kira masu kuɗin su zo, malaman su zo, sarakunan su zo, ma'aikatan gwamnati su zo, dukkan masu ruwa da tsaki su zo, domin a haɗa kai a yi wa al'umma aiki. Muna godiya yadda aka kawo wannan ziyara ta sada zumunci. Allah mai da mai martaba da 'yan majalisarsa da ma'aikatansu gida a wannan lokaci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على invited guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me, on behalf of the government and the good people of Kano State, welcome His Royal Highness, the Emir of Kano, Alhaji Ado Aminu Ado Bayero, as well as members of the Emirate Council, district heads to Kano Government House on this day, the 12th of April, 2024. So exactly the start of Shawwal 14, 1445 after Hijrah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let me equally seize this opportunity to welcome.